Ko wata damuwa, duk abin da ya faru wanda yake ɗaukaka ne ga ɗan uwa musulmi, ana iya yin takakkiya a je gidan shi, ko an gan shi a mishi murna, ko a kira shi a waya, ko a aika mai da saƙo. Duk wannan yana daga cikin ainihin wato abubuwa da ake kwaɗaitarwa don ƙara samun ulfa da haɗin kai tsakanin ainihin musulmai, da kuma ƙoƙarin kawar da abin da ka iya bujurowa mutum na ruɗin shaiɗan, na hassada ko ƙeta ko ganin cewa wane bai cancanta ba na cancanta. In ka yi addu'a alkhairi, in ma kana da kambun baka sai ya warware, sai Allah ya ainihin fitar da damuwar da hala shi wancan ɗin zai je in baka mishi murna ba. Domin wani abu ya faru da shi, yana nan yana lissafa su waye suka mishi murna in na farin ciki. Wanda duk bai mishi ba, ba zai bashi uzuri bai ce wannan yana gaba da ni ne, ai ya ji an mun kaza, ya ji kaza ya faru. Haka duk sanda wani abu na shari'a ya faru da shi, ya lissafa su waye suka mishi jaje. Duk wanda bai mishi ba, ba zai bashi uzuri ba. To daga nan sai a iya samun rabuwar kai ko ainihin wato kyamar juna a zuciya, wanda ba zai dawo da al'ummar musulmi da wani alheri ba. Wa fi ni'ami dunyawiyatu an dunyawiyyati ja'iza, ya halasta game da ni'imomin duniya, kama ya ƙulu Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim rahimahullahu wallahu alam. Kamar da Ibn al-Qayyim Allah ya mishi rahama ya faɗa, Allah shi ya fi sanin daidai. A karanta wannan magana a cikin Zadul Ma'ad, mujalladi na 3, shafi na 550 da ainihin biyar. To wannan shine ƙarshen wato mabhasi da malam ya ƙulla game da Fatuhu Makka. Kafin mu je kan mabhasi na gaba, kamar da muka yi alƙawari cewa akwai fawaid da shi wannan malami da aka ambata a nan, Ibnu Qayyim al-Jawziyya, Sheikhul Islam Thani, Muhammad Ibnu Abi Bakar Ibnu Ayyub ad-Dimashqi, Allah madauki sarki ya gafarta mishi. Wannan malami ne ɗaya daga cikin jibalul Islam, ɗaya daga cikin wato kafaffun duwatsu a cikin malantar musulunci. Allah ya mishi baiwa ta ainihin basira da fasaha da iya magana da kyan rubutu da ƙwaƙwalwa hadda da iya gamsar da abokan hamayya. Allah ya bashi wannan baiwar, sannan kuma ya dace da malamai masana gogaggu suka horar da shi. Domin Ibn Taimiyya kaɗai shekarar shi 18 a hannun Ibn Taimiyya yana karatu a hannun shi, tun daga shekara ta 712 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama har zuwa rasuwar Ibn Taimiyya a shekara ta 728. Tun da Ibn Taimiyya ya dawo daga ɗaurin da aka mishi a Misra, Ibn Qayyim yana ce mishi kamar inuwa, ko ina ko kama Ibn Taimiyya aka tara ake kama su. In fact, ran da Ibn Taimiyya ya rasu a wannan kal'a din, rana aka saki Ibn al-Qayyim, tare suke a gidan yaron. Amma saboda babban malamin ya rasu, sai shi kuma aka mishi amnesty aka sakai. Amma daga baya ya ƙara komawa, saboda shine malamin da ya jajirce jajircewa ta a zo a gani wajen tabbatar da manhajin Ibn Taimiyya a aƙida da karantarwa da ainihin wato fatawa da komai, wajen taharruri wato ‘yantuwa daga taƙalidi na mazhaba, da kuma tace gaskiya game da wato tauhidi musamman na asma'u was sifat, da kuma tsayuwa da ƙafafun shi wajen ba da fatawa da hadithai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da fatawan ta saba wa abin da yake gama gari a cikin mutane, gama gari a gun alƙalai da malaman mazhabobi da masu fatawa da malaman fada. Wannan ya ja mishi bala'i iri-iri da jarabawa, musamman game da mas'alar saki uku a kalma ɗaya, mas'alar ziyaran kabarin Khalilu, mas'ala ga sanan iri-iri. To Ibn al-Qayyim kenan. Daga cikin alherin taskar ilimin wannan malami Ibn al-Qayyim akwai sharar littafi na Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad wa ma adraka ma Zadul Ma'ad. Wannan littafi ya daga cikin ajaibuhu, abubuwan ban mamaki game da wannan malami, kamar yadda malam Shu'aib al-Arnaut da shi da ɗan uwan shi Abdulkadir Arnaut suke faɗa a cikin taƙiƙin su wajen muƙaddima cewa yana daga cikin abin da ya ruɗe mutane. Ka kalli Zadul Ma'ad ka ga yadda littafin yake jama'a, ga baki ɗayan shi da kayan rubuta shi, ba shi tare da littafi ko ƙwaya ɗaya wanda zai duba ya kwafo daga cikin shi. Ya tafi aikin haji ne, asali a ƙasa ya tafi aikin haji, sai kuma Allah ya taimake shi so suka rage mai hanya, suka ɗauke shi abun hawa. Da haka sai ya zama ya isa Makka wato adna da kwanakin da yake tsammanin zai isa. Don in a ƙafa ne watakila zai ɗauke shi wata guda, to hala abun hawan ya ɗauke shi mako 2, sai zama yana da surplus, yana da ragowar kwanaki da yawa waɗanda bai sa abin da zai da su ba.
Bayan ya gama umarar shi, sai ya rasa abin da zai yi. Gashi kuma guzurin shi ba yi da yawa. Zaka sai ya samu daga cikin guzurin shi sai 'yan takardu haka, ya ce to tunda ya zo garin sa Annabi sallallahu alaihi wasallama, bari ya rubuta littafi da ya shafi Annabi kawai, shiriyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da ibadoji da mu'amala da yaƙi da zaman gida da tafiya, zamantakewa da mata, zaman aure, zaman maƙwabtaka, kasuwanci, bashi, ciniki, raha, komai da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya faɗi ga shiryan manzan Allah game da wannan abu, game da cin abinci, game da magani, game da shiga bayi, game da aure, game da saki, komai. Da aka kusan duk littafan da suke da alaka da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sawa'un sihah ne ko sunan ne ko masanid ne ko kuma ma'ajim ne, haka littafan da suke da alaka da tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sawa'un sira ce kawai ko magazi ko kuma ainihin dala'il na nubuwa ko makamantansu, sai dai zama yana cirowa daga cikinsu, yana kwafowa daga cikinsu. Dan rayuwa Annabi gaba ɗaya tsayaye mata wannan ainihin dirasa ɗin, yana ɗaukan gaba gaba, yana kawo abin da ya faru da kaza ya faru, ya Annabi yayi. In ya ce misali hadiyuhu fil khala'i, shiriya Annabi sallallahu alaihi wasallam game da shiga bayi, sai kawo hadisan shiga bayi, ya Annabi ke shiga bayi, sai fitar da fawaid daga ciki. Anan zaka ga kwanduwar ilimi na malamai na gaskiya. To haka yayi ta yi, yayi littafin gashi nan mujalladi 5 ake buga shi, ana buga mujalladi 4 da makamantin shi. Akwai wannan taƙiƙin da muka yi photocopy na ainihin su Malam Shu'aib al-Arnaut da Abdulkadir al-Arnaut, yana daga cikin taƙiƙai mafiya kyau insha Allah. Kuma littafin nan dai ba mu gushe ba muna bishara cewa insha Allah yana daga cikin syllabus da za a karanta a wannan makaranta ta Darul Hadisi Salafiyya, a wannan kujera ta karantarwa ta ainihin Malam Muhammad al-Awwal Adam al-Albani rahimahullah. Kuma ni in shawara ta ce kamar yadda nake faɗa, to malam mai shago shi zai wannan karatun, amma sai abin da director ya ce, ko ba haka ba? Amma mu kafin a kai ga kan wannan, sai muka ga leƙa muka ga cewa game da wannan mas'ala ta ainihin fatuhu Makka, suna daga cikin wurare da Allah maɗaukin sarki yawa wannan malami Ibn Qayyim gam da katar wajen kawo abubuwa masu ban sha'awa na fiqihun da ya fitar a wannan wajen. Za mu lura cewa shi kanshi wannan malamin, wato Professor Zaid, yana referring, yana komawa zuwa gare shi. To da haka za mu karanta daga asalin wurin a cikin mujalladi na 3 daga shafi na 369 a wannan tahqiqi na su Malam Shu'aibu da Abdulkadir al-Arnaut. Ina fata mun fahimci wannan. Gashi nan inda ya ce faslun fil isharati ila ma fil ghazwati min al fiqh wal lataif. Wannan fasli zai yi bayani a abin da ke cikin wannan yaƙi, wato fatuhu Makka, min al fiqh, na daga cikin fiqhu, wal lataif, da kuma wasu sirrori na ainihin ilimi. Malam Ibn al-Qayyim ya ce, ina fata an ga wajen jama'a, kanat sulhul Hudaybiya muqaddimatan wa tawti'a bayna yaday hadha al-fath al-azim. Sulhun da aka yi na Hudaybiya tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya wakilci tawagan musulmai shi Annabi da kanshi, da kuma Suhail dan Amru da ya wakilci tawagar kafiran Makka, wannan sulhu da aka yi a Hudaybiya to ya kasance kamar shimfiɗa ne da gabatarwa ga wannan babban fatahu. Aminan nasu bihi, sakamakon sulhu Hudaybiya mutane suka shiga cikin aminci. Wa kallama ba'dhum ba'da, suka fara magana da junansu. Wa nazarahu fil islami, suka fara yin batu akan musulunci. Domin kafin sulhu Hudaybiya mutum yana Makka kafiri, yana nan ashe musulunci ya sada ɗaya shiga zuciyar shi, amma bai iya furtawa, bai iya ba ko matar shi labari ko kanin matar shi ko sirikin shi. Zai je a zauna a Darun Nadwa a yi ta magana sai dai ya shiru. Wani ma ashe musuluncin shi ma ya shige shi, amma ba zai iya magana ba saboda ya tsoron bai san wanda zai gaya ma shin ya yarda ko bai yarda ba. Har sai in sun samu kansu a wani wuri wanda ainihin suke ganin sun aminta sannan za su yi magana. Sai na Abubakar kafin ya baiwa Uthman tallan musulunci sai da ya rantsar da shi akan cewa zai gaya mai sirrin da in ma bai yarda ba zai faɗa wa kowa ba tun farkon musulunci misali. To amma da aka yi sulhu Hudaybiya sai zama yanzu an ba mutane yancin su yi magana akan musulunci, saboda akwai sulhu cewa kar a cutar da juna. Kaga wannan ya ba da damar a ƙara tallata musuluncin. Wata makkana man ikhtafa min almuslimina bi Makkata min izhari dinihi, waɗanda suka ɓoye addinin su a cikin Makka suka samu daman bayyana addinin su.
Wa da'wati ilaihi, kai har ma da kira zuwa ga addinin su, wal munazarati alaihi, har ma su yi jayayya da wani akan gaskiyar musulunci. Wa dakhala bi sababihi basharun kathirun fil islam. Sakamakon haka wannan munazara da bayyanawa an samu halittu da dama suka shiga cikin musulunci. ولهذا سماه الله فتحا في قوله. Da aka ji Allah ya kirayi sulhu Hudaybiya da suna fatuwa, inda Allah yake cewa inna fatahna laka fathan mubina. Lalle kai manzo mun yi maka buɗi buɗi mabayyani. Nazalat fi sha'anil Hudaybiya. Wannan aya ta farko suratul Fatihi ta sauka ne game da Hudaybiya. Faqala Umaru, sai Umar ya ce ya Rasulullah, awa fatuhun huwa? Yace yanzu wannan abun wai cin nasara ne? Dan shi Umar kamar da yake faɗa ya ce wallahi bai taɓa samun matsala game da tunanin musulunci anya ma gaskiya ne kuwa ba sai a Hudaybiya. A Hudaybiya sai da ya samu wannan shakka a rashi, yana ganin musuluncin na akwai matsala fa. Dan ya za a ce muke da gaskiya, mu Allah ke goyon baya, mai yarda da wannan kaskancin. A ce duk abin da aka faɗa kaskanci ne a zahiri, kuma wannan manzo na Allah ya yarda. Umar yana ta yin shishigi, yana ta jur'a. Manzo Allah ya ce mashi ba zan saba wa Allah na ba, shi yake umarni na. Sai na Abubakar ya ce mashi ka kyala wannan mutumi, shi Allah ke magana da shi, sama a nan magana da ake. Shine kawai sa Umar ya haƙura. Amma a cikin ran shi da matsala da wannan kadiyar. Da haka ana hanyar kowa Madina aka saukar da wannan aya bayan an yi duk abin da za yi, suna jin haushi, kuma an ce su yanka abin hadayarsa a nan. Haushi ya ƙaru musu, ba yadda suka iya saboda masu imani ne suka biyayya. Da aka sa tafiya jungun jungun, sai kuma sauka da wannan ayoyi inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama kaza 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 kaza. Sai Umar ya ce ya Rasulullah, aw fatuhun hadha? Yanzu wannan abin da aka mana fatuhu ne? Dan da can yana cewa ba ka ce mana za mu shiga Makka, kai mafarkin mun shiga Makka ba? Manzo Allah ya ce mashi na ce maka bana nayi mafarkin? Qala na'am. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce i kuwa tabbas wannan fatuhu ne. Wannan hadisi Abu Dawud ya fitar da shi a lamba hadisi na 2736 a cikin Kitabul Jihad. Hadisi ne isnadin shi hasanun insha Allah. Shine sai malam ya ce wa a'ada subhanahu wa ta'ala dhikra kaunihi fatahan. Allah ya ƙara maimaita ambatan wannan sulhu da biya da cewa fatuhu ne. Faqala, sai Allah ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq. Haƙiƙa Allah maɗaukin sarki ya gazgata wa annabinsa wannan mafarki da yayi na gaskiya. Wancan mafarkin da aka ce za a shiga Makka muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafuna, za ku je ku yi aski tanɗal salkwabo kenan da kuma askin babi, ba kwa tsoron kowa. Kaga ba su shigan ba a fito a sulhu Hudaybiya, sun yi kwana, amma kuma Allah ya ce ya gazgata mafarkin nan gaskiya ne, waƙi ne zai tabbata. Har zuwa inda Allah yake cewa fa'alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni dhalika fathan qariba. Da Allah ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq la tadkhuluna al-masjid al-harama insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun fa'alima ma lam ta'lamu. Allah ya san abin da baku sani ba, faja'ala min duni dhalika fatahan qariba. Da haka sai ya sa wani fatuhu makusanci na nan kusa, shine Hudaybiya din. Shine abin da yake shara cewa Allah ya ƙara ambatan shi. Fatahan qariba shine Hudaybiya, kuma shine wancan fatahan mubina din. Wa hadha sha'anuhu subhanahu. Haka Allah yake yin al'amarinsa, an yuqaddima bayna yaday al-umuri al-azimati muqaddimatin. Allah yana kawo wato shimfiɗa kafin manyan abubuwa su faru. Duk wani babban al'amari in zai faru, to sai Allah ya kawo ta shimfiɗa ta kunu kal madkhali ilayhi, ta zama kamar wato mashiga, kamar introduction zuwa ga wannan babban al'amarin. Wal munabbiha alaiha, kuma ta faɗakar zuwa ga cewa ga abun nan zuwa. Kama qaddama baina yadai qissatil masihi wa khalqihi min ghairi abin qissata Zakariya wa khalqil waladi lahu ma'a kaunihi kabiran la yuladu limithlihi. A cikin suratul Kahf, abin nan suratul Maryam ko? Suratul Maryam ta zo don ta ba da labarin haihuwa Annabi Isa ba tare da ɗa ba, da al'amarin da ke cikin haka na mamakin hikimar Allah da kuma tsarin shi da ainihin cancantar shi cewa abauta masa. Amma farkon surar sai da Allah ya magana ayoyi 15 na farko, me suke magana a kai? Annabi Zakariya da ainihin labarin haihuwar da aka yi masa A matsayin shi na tsoho wanda ba a haihuwa ma irinsa. Wannan labarin duka tun daga wadhkur ko zikiru rahmati rabbika abdahu Zakariya, tun daga wannan har zuwa ayoyi na 15 na farko, cewa Allah ya kiraye shi ya ce kayi kaza, kayi kaza, matar shi ta ɗauki ciki ta haihu, an ce mai kaza, an yi kaza, ga sunan yaron da sauransu. Ayoyi 15 na farkon suratul ainihin Maryam, duk wannan ayoyin muqaddima ne kafin wazkur fil kitabi Maryama idin tabazat min ahliha makana sharqiyya. Wani ita ce aya ta 16 ko? To wannan ayar ita ce asalin farkon labarin. Duka farkon, duka wannan na Annabi Zakariya din, to muqaddima ce. Ina ba ta mun fahimci wannan. Domin Allah zai ba da labarin wani babban al'amari, shine haifar yaro ba tare da uba ba, ba tare da an sadu da uwarsa ba, ba tare da namiji ya taɓa kusantata ba, tana nan azra ta ɗau ciki kuma ta haihu haihuwa ta ɗabi'a. To wannan al'amari ya saba wa abin da aka saba gani. Labari ne mai ban mamaki, labari ne mai girma. Da haka Allah ya kawo wannan muƙaddima cewa a to ku duba mana, ai Allah ya ba wa wani annabi ma ɗa wanda annabin ya riga ya tsufa, ya riga ya rakwarkwabe, ya wuce shekarun da zai iya haihuwa, matar shi ma tsohuwa ce, amma Allah ya ba su haihuwa. To Allah da ya irin wancan hikimar yana iya yin wata kwatankwacin ta ko fiye da ita. To haka tsarin Allah yake wajen kawo labarai da al'amura da suke faruwa. Haka shine wannan da muka karanta larabcin da yake cewa kamar yadda yake kaddama baina yadai qissatil masihi, ya gabatar a gabanin kissan Isa alayhi salam, wa khalqihi min ghairi abin, da kissan halittar shi ba tare da uba ba, ya gabatar da qissata Zakariya, ita ce maf'ul bihi na kaddama din, qissata Zakariya, kissan Zakariya wa khalqil waladi lahu, da halitta masa ɗa, ma'a kaunihi kabiran, bayan ya kasance babban mutum dattijo, la yuladu min mithlihi, wanda ba a haihuwa ma irinsa. Wa kama qaddama baina yaday naskil qiblati qissatal baiti, haka kuma da zai yi bayani shi Allah game da hukuncin share kallon alƙibla da canza ta a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga Baitul Maqdis zuwa Ka'aba, daga Ka'aba zuwa Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis aka rawaita Ka'aba. Wannan al'amari yayi girma, yayi nauyi, saboda tunda aka tashi ba a taɓa jin labarin haka ba. Mutanen da suke rayuwa a wajen jikoki ne da zuriya ta Ibrahima da Isma'ila alaihi salam. Waɗannan mutane annabawa da suka kafa wannan ɗaki na Allah shine alƙiblarsu da dukkan zuriyarsu har wanda suke bin maguzanci. Da haka yau a zo a ce a kalli Baitul Maqdis, daga baya a zo a ce a dawo Ka'aba, wannan zai iya girgiza imanin wasu wanda ba su riga imani bai riga ya ratsa zuciyarsu ba. To da haka sai Allah ya gabatar kafin ya ba da wannan hukuncin, ya gabatar da qisatal bait, labarin shi kanshi ɗakin, wa bina'ihi, da labarin gina ɗakin, wa ta'zimihi, da labarin girmama ɗakin. Da a san ɗakin fa dama na Allah ne, shi ya ce a gina. Da haka ya da yanci ya ce a daina kallon ɗakin a yi sallah, kuma shi ne ya ce a girmama shi. Wannan abin da ya yi ba rage girman shi ba ne. Wa tanwihi bihi, da kuma nuna alfarmar ɗakin, wa zikri banihi, da bayyana suwaye ma suka gina shi, wa ta'azimihi, da bayyana girman ɗakin, wa madihi, da yaban ɗakin da shi wanda suka gina shi. Wa ta qabla zalika kullihi bi dhikrin nasakh, kuma Allah ya game duka wannan magana da bayani akan hukuncin share hukunci an-nasakh, wa hikmatihi, da kuma hikimar da take al-muqtadiyatu lahu, wadda take jawo a ce yau a yi kaza, gobe kuma a ce ya haramta, yadda aka dinga yi a farkon musulunci, ko a ce da bai haramta ba yanzu ya da ya haramta yanzu ya halasta. Wa qudratihi shamila lahu, da kuma kaddara Allah wadda take gamammiya game da canza hukunce hukunce. Wannan shine in ka karanta tun daga inda Allah yake cewa wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'ilu, cikin soto ainihin Bakara aya ta 127, tun daga nan har wajen shafi 2.5 har zuwa inda Allah yake cewa sai ya qulu sufa'u minan nasi, aya ta 141 kenan ko, wato kan izu. Wannan kan izin dukan shi daga bayan har zuwa nan duka muqaddima ce jama'a. Asalin hukunci shine da Allah yake cewa daga inda yake cewa wali kullin wujhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat. Daga nan ne wannan shine asalin magana din game da hukuncin cewa duk inda kuke fa aina ma tuwallu fa samma wajhullahi fa wallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, kaza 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 kaza. Waɗannan ayoyin wanda kafin su ya karanta aya wajen guda 30 Dukan su muqaddima ne jama'a, saboda girman hukuncin. Allah ya magana akan sai Annabi Ibrahim da suka gina ɗakin Allah, da abin da suka ce, da irin yadda suka ba wa 'ya'yansu da jikokinsu wasiya cewa ku yi kaza. Am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut ko iz qala bani kaza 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 kaza, da bayani akan hukunce hukunce na alfarmar ɗakin Allah da waɗannan maganganu duka suna cikin suratul Baqara. Sannan kuma sai Allah ya gangaro da wannan magana akan hukuncin cewa kar ku damu da abin da mutane za su faɗa. Sai ya qulu subha minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Kar ku damu da wannan abin, ku ce musu Allah ke da gabas da yamma. Ya faɗi waɗannan a cikin ayoyi kamar ayoyi biyar tukuna, sannan sai ce kuma wali kullin wujhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat. Kowa na da fuskar da yake fuskanta, ku dai ku yi gaggawa zuwa ga aikin alkhairi. Sannan sai Allah ya bayani akan share wancan hukunci. To wannan babban muƙaddima da Allah ya yi ta ne saboda girman al'amarin. Ina ba ta fahimci wannan. Me wannan Qur'ani ya nuna mana kenan, idan ka zo ka yi wani jawabi mai muhimmanci, to wajibi ne ka gabatar da muƙaddima da ta sa mutane akan al'amarin da ake ciki, ta sa mutane a ta fuskanci meye wannan al'amarin. Idan ka zo ka yi abin da ba a saba ji ba, sabon abu, irin al'adar da Malam Albani ya rasu akan ta rahimahullah, game littafin da yake karantawa, duk littafin da zai karantar sai ya mishi wata muƙaddima da ta sa ɗalibai da masu saurare akan hanya game da littafin. Waye ya littafin, meye tarihin shi, da ina da ina aka buga shi, wani bugu ne fi inganci, meye manhajin mai littafin game da littafin, shi kuma wani manhaji zai bi wajen karantar littafin, meye falsafar da aka gina littafin akai, ma'ana menene asalin wato abin da mai littafin yake so ya cimmawa. Ka ji karatu kenan jama'a irin na malamai, ba irin da aka saba ji ko ka ji malami da yadda ake yi da ka zo kawai shikenan sai a ce a shiga alfasulul awwal kawai shikenan, ko kuma daga inda ya ce kawai a waya jibu kaza, duk sai an wuce gaba ɗaya asalin roman littafin. Duk haka muka katar sai risala a ƙasar nan, ba mu ma san me muke karantawa ba, baka san sunan mai littafin ba, wa ke magana ma inda aka buga, wa ma san cewa littafi buga shi ake a kamfani da ba mu ma san haka ba da. Da haka dole mu tawo Malam Albani addu'a, Allah ya saka mai da alkhairi. Ya waye da kan al'umma iyaka abin da zai iya, ya sa mutane akan hanya ta ilimi, har ya zama an ana yin abu ma mun wa ɗalibai muna ma fahimta. Shi sa waɗancan malaman suka dinga mai hasada, saboda ya zo da ilimin da ba su taɓa jin labarin irin shi ba ne. Na rantse da Allah, har masu sai da littafi a Kano sai da suka gaya mana wannan abu, cewa irin yadda Malam Albani yake magana akan littafin ya zo siya, ba a taɓa jin wani malami na yi ba. Dan duk malaman, duk wanda ya je siya, yadda ka san ya je siyan tumatir, kana fara tambayan wannan dan akwanga ne ko dan kwankiyal ko kuma nan ne rafin kubanni, ba ruwan kan dai ka gan shi bula bula kawai shikenan. To haka malamai suke ba su littafi kawai a bani Bulugul Maram, ba ruwan shi da wannan bugun Tadmuriya ne, Darubunul Jauzi ne, Maktabatu Darul Fikri ne, Fikar ne, koko Darul Kutubul Ilmiya, ta haƙiƙin wane ne, wane irin bugu ne, wace irin takarda ne, wane irin packaging ne, ba abin da ya dame su da wannan. Sun fi gane wannan sun je siyan atamfofi wa matansu, ko kuma sun je siyan motoci, suna tambayan wanne ne model, wace ce Ingila, wace ce yar Faransa, wace ce auto, wace ce semi auto, wace take da sensor na GPRS. Sun sa tambayan wannan, za su sai motoci, za su gina gida da sauransu. Amma littafi ba, duk wanda aka ba su kawai illa kiran salaman salama. Da haka za su iya ansan wanda yake bai cika ba, wanda babu ta haƙiƙi, babu komai. To sai suka ga Malam Albani ya je sayi littafai, yana cewa ina ta haƙiƙin wani, ina bugun maɗaba'a kaza. Duk a hakan ma muka sani, muka gane cewa maɗaba'a kaza ta 'yan kasuwa ce, ta suwa ne, ta 'yan shi'a ce, ta suwa ne suna yin rubutu mai kyau, waɗannan 'yan haƙiƙin 'yan kasuwa ne, waɗannan malamai ne masu ilimi, waɗannan malamai ne na jami'a. Duk aka fahimci irin wannan salon. Da haka har ma ɗalibai suka waye gari suna ƙyama wasu nuskoki, ba sa ƙyama wasu. To wannan abin da ya dinga yi, sai suka faɗa suka ce su ba su san malamai suna yin haka ba. Wannan wani irin feleke ne kuma kenan. Ma'ana da abin yana ba su mamaki, dan me za su yi littafi sai an ce bugun maɗaba kaza? Me yasa an zaka sai kyalle sai ka ce a baka dan Koriya ko dan Switzerland, baka san dan Huntuwa ko dan Kaduna Textile? Amma dai da bugawa yanzu ai ko ba textile din yanzu. To irin waɗannan su ne malamai magada annabawa, su ne malamai baqiyatu ahlul khair. Shi ba karaman alkaba'i ba ne jama'a a ce ana rayuwa inda babu irin waɗannan malaman. Ba yadda aka iya ne dai Allah ya ɗauke kayan shi kawai sai dai a hakura. Amma ba ƙaramin alkaba'i ba ne. Muna fata Allah ya canza mana da abin da ya faka alheri. A taƙaice irin wannan muqaddimat daga ana yi jama'a, to.
To ya kamata mu ɗauki salo. Idan ka je anguwarku ko garinku ko a makarantar da kake karanta, za ka karanta da littafi, kar ka je ka mishi hawan kawara. In ka je za ka yi wata harka ta siyasa ko tattali ko neman aure ka je yi, ko waɗannan ustazan da kake gani masu yawo da niƙabi suna buƙatar ba sai ka tattake musu zance tukuna. Ba kawai ka je kawai ka dinga jan aya, to kin san dai Allah ya ce wa an kiyul ayama, kawai ka fara ja mata ayoyi, ka ja mata hadisai cewa za a takun manta da wanda yana huwa khuluqu. Dole akwai muqaddimat ko? Saboda wannan shine sunnar Allah game da al'amari. Haka kuma irin tsarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna, idan ya zo yin wani zance mai girma sai yayi muqaddima. Duba a fatu a ainihin hajjatul wada huɗu shi, sai da ya ce ya jama'a ku saurara, na yi muku kaza ko ban muku ba? Wannan shine muqaddima. Na muku kaza ko ban muku ba? Shin na gaya muku abin da Allah ya ce ko ban gaya muku ba? Sannan ya ce Allah ka shaida. Sannan ya fara asalin huɗu ba, na muku wasiya da kaza, ina muku wasiya da kaza, ku bar kaza, ku yi kaza, ku bar kaza, ku yi kaza. Ma'ana ka kawo wani abu da zai sanya zancen ya tafi ainihin akan platform wanda yake lafiyayye, wanda zai nabbaha wanda hankalin shi baya wajen. Za ga 'yan jarida suna yin irin waɗannan abubuwa, amma galibi mu ustazai muna da ƙarancin irin wannan wayewar. To da ka sa wannan ishara ce mai muhimmanci jama'a. In ka karanta Qur'ani zaka ga yana da ire-iren waɗannan take-taken, kamar yadda Ibn Qayyim misali a nan. Har ilawa ya ce haka nan kuma wa kadhalika ru'ya ko na'am wa ina ne ma wa kadhalika wa kaza ma qaddama bayna yaday mab'asi rasulihi sallallahu alaihi wa alihi sallama min qisatil fil. Haka nan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya bayyana kafin ya aiko shi na kissar ainihin wato ashabul fil. Allah ya farar da wani abu na ainihin masu giwa suka zo za su kawo ma Ka'aba hari, ya zama wani labari shahararre wanda labarin ya sa wanda ma bai san falalan Makka ba ya ji labarin falalarta, ya ji labarin Allah ya tsare ta. To da haka in ya ji labarin Allah ya fitar da wani annabi daga wannan garin, zai sauƙin gaskatawa cewa dama ai garin nan babban gari ne a wurin Allah, Allah yana son garin, babu mamaki dan Allah ya fitar da wani annabi daga garin. Mun gane hikima ko? Sannan ya ce wa bisharatil kuhan bihi, da kuma bisharar da bokaye suka dinga yi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Bokaye a garuruwan ma da ba na Makka da Madina ba, ba ainihin Jaziratul Arab ba, a can ƙasashen ainihin kafirai, ƙasar Sham. Karanta littafai irin sira ta Ibn Hisham, ainihin wato sira da magazi ta ainihin al-Imam al-Waqidi, sira ta ainihin Ibn Kathirin. Ko waɗannan littafin guda uku je ka karanta babin haihuwa annabi sallallahu alaihi wasallam, za ga kissoshi ingantattu game da abubuwan da suka faru daren da aka haifi annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙasar Sham. Daga cikin kissoshin, a daren da aka haifi annabi sallallahu alaihi wasallam, wani boka yayi gani irin nasu na bokaye, yayi maza ya je ya gaya wa sarkin garin cewa ga fa abin da ya gani yau ɗin nan, an haifi wani ɗa da sai mulkin shi ya ci dukkan mulkin ƙasashen nan. A wannan daren aka je aka hura bangul, irin wato sarewa ko irin wanda ake hurawa ana kiran taro na emergency na manyan 'yan majalisar ƙasa. Aka kira su aka zauna, taron security council kenan ko? Aka zauna aka ce ga fa abin da wani babban bokanmu ya faɗa, ina mafita. Daga wurin suka fara tunanin yadda za su yi su darasci al'amarin. A shahid shine a can yake rayuwa ya wannan dubai ya gani. Haka a Madina, a Yathriba ya faru, a Makka, abubuwa da dama sun faru na abubuwan ban mamaki game da ainihin wato tarihin haihuwa annabi sallallahu alaihi wasallama. In kana zuwa gun maulidi zaka ji su na gaskiya da na ƙarya ko? Sau da ɗariƙa iya karatun da suka iya kenan. Allah shi da shi su. To waɗannan abun nan ɗin, irhasat ɗin da bisharan masu bokanci duka sun faru ne don su zama muƙaddima ga aiko annabi sallallahu alaihi wasallama. Domin bayan shekara 40 zai zo ya kawo wani al'amari wanda kuma zai fi wannan girgiza al'umma. To sai a tuna cewa a baya fa kaza ya faru da shi, ai sanda aka haife shi kaza ya faru, ai yana shekara 7 kaza ma ya faru, ai lokacin da kaza, sai ai ta tuttuno abubuwan ana alakantawa da yanayin shi cewa ba ga banza ba, ruwa baya tsami banza. Shine sai ya ce wa kadhalika ru'ya as-saliha li rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama. Haka mafarki na ƙwarai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya dinga yi, wanda yake kanat muqaddima baina yadayil wahyi fil yaqza. Wannan ya zama muqaddima ce, shi ma gabatarwa ce ga ainihin wato aiko shi da annabi sallallahu alaihi Allah zai yi a farke Abinda aka ce ya wayi gari ko baya ganin wani mafarki sai abin ya faru kamar yadda ka san in dare yayi sai gari ya waye. Wa kadhalika al-hijra, hakanan hijira da Annabi yayi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina kanat muqaddima bayna yaday al-amr bil jihad, ta zama shimfiɗa ne gaba ga umarni da za a yi mishi da jihadi. Domin a Makka suna cikin tsoro, ba ma sa iya fitowa su sai abinci, ba su iya fitowa su yi sallah, suna tsoron a gansu za a cutar da su. To waɗannan da suke jin wannan tsoron, yaushe za su iya tara makamai su yi atisaye na sojoji har su fito su yi faɗa? Da haka sai aka fitar da su zuwa wani gari daban inda ba za su samu wannan matsalar ba, inda kuma za su samu ƙarin taimako na mutanen garin, taimako na intelligence, taimako na makamai, taimako na shiga addinin. Daga nan ne Allah ya sauka musu da ainihin wato ayoyi da suke nuna cewa udhina lil ladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, cewa an ba su umarni cewa lalle Allah ya san an cuce su kuma Allah na shirin taimakon su. To wannan shi ma muqaddima ne. Wa man ta'ammala asrar ash-shar'i wal qadari, Ibn Qayyim ya ce wanda ya tsaya duk ya kalli sirrorin shari'a, wato yadda Allah yake tsara hukunce hukunce, wal qadari da sirrorin kaddara, abubuwan da suke faruwa ga mutane a rayuwa, ra'a min zalika ma tabharu hikmatuhu al albab, zai ga abin da yake hikimar da ke ciki ta fi ƙarfin kwakwale, tana dazzling, tana ruɗe kwakwalwar mutane. In ka tsaya kalli duk wata kaddara da ta faru ta abu mai kyau ko mummuna, bayan faruwar ta in ka tsaya ka bibiya sai ga Allah ya kawo ta muqaddima, hala ba a lura ba. In ka tsaya ka kalli abubuwan da suke faruwa na shari'a sai ga akwai wani shimfiɗa game da abu, Allah ya kawo shimfiɗoɗi game da abun, hala ba a lura ba. Wanda da ya tsaya lura zai ga abubuwa da yawa, amma galibi ba a cika ganin su ba sai bayan abun ya faru. Galibin mutanen kirki da suke mutuwa sai bayan sun rasu za a gane ashe suna ta ban kwana da mutane abubuwan da suke ta faɗa da take-taken rayuwarsu, ashe ba a sani ba, muƙaddima ce ta cewa za su mutu. Ai mafi yawan mutane da suke zuwa karatun Malam Albani na ƙarshe ƙarshen rayuwar shi sun shaida haka. Ya ta yin wasu maganganu waɗanda duk ba a fahimce su ba, ashe ajalin shi ne ya kusa. Akwai maganar da ya faɗa wadda har kullum za ka ga mutane suna saitin ɗinta, da yake cewa sai na ɗauko wani kawai na ce hau kujerar nan ka yi karatu, ni kuma in koma gefe kawai in zauna in huta. Da ya faɗa ɗin nan dariya kawai muka yi. A lokacin sai wannan ya kalli, a kalli malam mai shago, Malam Musa Manshawi, ana ganin to waɗannan da su yake, ashe ba da su kaɗai yake ba, ashe kuma da gaske yake. Kuma in Allah yadda yanzu yana can yana kwance yana hutawa shi ne. To kaga irin wannan maganganun mutum zai ta faɗan su. Wani zaka ji an ce zai tafiya ne sai ya shigo gida ya fito ya dawo ya ce kaza, abin da bai saba faɗa ba ya faɗa, ya wata wasiya cewa a ba wa na kaza, ashe da ya tafi tafiyar kenan zai je ajali na jiran shi ko haɗari ko makamancin haka. Amma sanda abubuwan suke faruwa, to mutanen da suke wurin ba su cika samun fitina ba in ba wanda yake mai zurfin tunani ba. To kai a matsayinka na Ahlus sunna musulmi, ka zama mai zurfin tunani. Abinda fa'ida take nuna kenan. Duk abin da zaka ji ƙoƙari ka sashi a mizani na tunani mai zurfi, kar ka kalli magana kawai satahiyan haka kawai ka kalli kalmomin, baka kallon me ciki cikin ta na ma'ana. Qur'anin kana karanta shi aka ce ka zama kana tadabburi ko kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati. Littafi ne muka saka maka mai albarka don mutane su dinga tsinkayen me ke cikin ayoyin na fa'ida da hikimomi na ainihin ilahiyya. To haka ko zancen mutane kake saurare, haka ko wani abu ne kake kallo na wani shiri ko labarai ko fira ce ma mutane suke kake zaune, kar ka zama kawai kana ji ne kawai kamar yadda rikoda take ji, kawai bata san ma me take ɗauka ba, ka zama kamar salal himeri kenan ko. Allah ya shiryar da mu. Malam Ibn al-Qayyim ya ce faslun wa fiha anna ahlal ahdi idha harabu manhum fi dhimmati al-imami wa jiwarihi wa ahdihi saru harban lahu bidhalika. Wannan nuna mana cewa mazuwa alƙawari idan suka ainihin wato auka da yaƙi ga waɗanda suna ƙarƙashin zimma wannan limami, suna ƙarƙashin makwabtakan shi da alƙawarinsa, to sun jawo kansu faɗa da yaƙi. Ma'ana mutanen Makka suna da alƙawari da Annabi sallallahu alaihi wasallama, Banu Khuza'a suna ƙarƙashin alƙawarin Annabi ɗin alaihi salatu wassalam. Tunda Qurayshawa suka faɗa musu, to sun jawo wa kansu faɗa da yaƙi. Kun ga wannan ƙa'ida jama'a, Tana daga cikin abin da ya sa muka samu kanmu cikin wannan itirabin da muke cikin za a Najeriya. Min huna sara waqi'una muttariban. Saboda mene? Mutane sun waye gari kowa ya hatammu ne kawai bi sha'anihi duna sha'anil akhari. Ma'ana baka damu da abin da ke faruwa ga dan uwanka musulmi ba, ko dan uwanka dan Najeriya ba, ko dan uwanka Bahaushe ba, ko dan uwanka dan Arewa, baka damu ba. Mu yanzu nan muna nan a nan Zaria ko muna shargallan mu, ba ruwanmu da me ke faruwa ga mutanen Maiduguri da ainihin wato Yobe da Adamawa, wanda aka sa musu dokar ta ɓaci, ake uzura ma rayuwarsu da addininsu da mutuncinsu, ake kashe su kishin kiyashi, sojoji su kashe su, 'yan Boko Haram su kashe su, wasu can daban ma da ba a san ko su waye ba su kashe su. Ana ta kashe su, ana ta ƙona musu dukiyoyi, ana kwashe musu 'ya'ya da mata, ana mai da su ainihin wato bayi, ana zina da su, ana musu fyaɗe. Wani ma yana ƙasan Maiduguri, ka buga mashi sai ce a mu inda muke alhamdulillah, ma'ana tana dai bai shafe shi ba, ba komai. Ba ruwan shi da wanda suke cikin zimmar shi a matsayin shi na musulmi, ba ruwan shi da cewa mu musulmi kalbuniyan ne ya shuddu ba'dahu ba'dan. Haka ƙungiyoyin mu na nan ƙasashen, Jama'atu Nasril Islam ba ruwanta sai in an taɓa wani abu da shafi jama'atu. Ƙungiyoyin siyasa ba ruwansu da jam'iyyu sai an taɓa abin da shafi siyasa. Ƙungiyar Kirista ko ƙungiyar Izala ba ruwanta sai an taɓa Izala ko an taɓa Kiristoci. Yanzu abin da ya faru a Nyanya, to ba ruwan jama'atu, tunda dai ba musulmai kadai aka taɓa ba, wataƙila ba su yi magana ba, ko kuma ko sun yi ba su yi madadin musulmai ba. Ni ba wani jin rediyo nake ba, hala sun yi ko. Abin da ya faru a mai sunan garin Chibok, ba ruwan musulmai da shi, tunda an ce mafi yawan waɗanda aka kwashe 'ya'yan Kiristoci ne. Wani ma za ga ya ce rabu da 'ya'yan kaza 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 nan. Ran da aka auka musulmai a masallaci sai Kirista ya ga shi ba ruwan shi, ya manta nan sunanta Najeriya. Ran da aka auka wa Kirista a cikin cocin sai musulmi ya ga ba ruwan shi shi ma. Ƙarshe kuma sai abin ya kawo kan kowa da yake tsammanin da ba ruwan shi. Yanzu da wa ya taɓa tsammanin za a buga bom a Nyanya, kilomita ƙasa da 5 zuwa cikin asalin federal capital? Wa ya taɓa tsammanin za a buga bom a wajen? Gani ake duka bom ɗin zai ƙare ne a can gabas ɗin Najeriya. Amma Abuja, Lagos, Kaduna da sauran birane ba matsala. Da haka duk mutane za su koma can suna rayuwa, suna ganin cikin aminci suke. To in ba a ɗauki mataki na kowa ya ɗauka duk abin da ya faru da Najeriya ya shafe shi ba, to akwai matsala. Wannan karin magana na cewa wai idan jifa wuce kanka ya faɗa kan uban kowa, karin maganan ba na uban kowa ba ne, na ƙarya ne jama'a. Najeriya ta kowa ne ɗan Najeriya. Kuma ƙarya ne Najeriya ba ta rabu da ake tsammani. Ba ta rabu da mutane suke tsammanin kawai a zauna a ce to shikenan a raba kawai, nan arewa ne nan kudu. Ina za mu yi da waɗannan arnan namu na arewa? In an raba ɗin kuna jin za su ba mu zo mu shari'a ne da muke tsammani? Bayan muna cikin alwahanu, suna Allah ya riga ya cire musu tsoron mu. Kana ganin waɗannan arnan Plateau da arnan Kaduna da arnan Bauchi da arnan Taraba da arna na sauran jihohi irin Benue da Kogi da makamantansu, kana ganin duka wannan arnan idan an raba Najeriya za a ce ne a yi ijila'in su su koma kudu, su bayan arewa ba ne? Ba za a yi haka ba. 'Yan Najeriya ne, 'yan arewacin Najeriya. Ko da ko an sa mata suna Daular Usmaniya, suna nan a matsayin su ma 'yan wajen ne, kuma suna da haƙoƙi kamar kowa matsayin su na 'yan ƙasa. Dole a ba su su yi addinin su, ba a tarasa musu ba. Sannan kuma su kuma za su yadda ne kawai a ce a mai da ƙasar ta shari'a? Don yadda masu wautan mu suke ɗauka da masu zafin kanmu kawai shine a je kawai a samu daidai da za a datsa ma kawai a raba Najeriya nan kawai a ci gaba da shari'a ta kuma kamar Madina zamanin sahabbai. Wannan ba zai yi da wannan sauƙin ba jama'a. Gaskiya, let's be realistic. Da haka mun samu kanmu a cikin wani kunci, tarihin Najeriya ya riga ya lalace, lalacewar da dole sai dai a zauna da juna. To yanzu muna da manhaji akan haka, muna da salafi akan haka, shine yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da mutane a Madina sanda ya zo kafin gari ya koma hannun shi, da waɗannan kafirai Banu Qainuqa, Banu Nadir, Banu Qurayza da kuma munafikai wanda suke cikin tawagashi. To amma muna da su yanzu ko? Munafikai wanda suke cikin tawagar musulmai suna nan. Ya Annabi zauna da su? To haka kamata mu ɗauki manhajin zaman Najeriya yanzu. Amma mu fara tunanin cewa wai daga wannan taron ƙasan ko daga shekara ta 2015 za a raba Najeriya, wala jama'a, duk wannan kawai ɗimuwa ce wallahi, khayal ne. Najeriya ba ta rabu a haka ba jama'a, saboda wanda suke cin moriyarta Suna nan tooth and nail sun kafa cewa sai ta ci gaba tabbata a matsayin Najeriya. Domin ta watse to sun fi kowa asara. Ni da kai da muke fatan ta watse saboda ba mu da asara ne, ba mu da komai at stake. Ba mu da komai. Ba wa ke da rijiyar mai yanzu a cikin usadin nan? Eh jama'a, wanda za a ce shi dan arewa ne, rijiyar tana can Bayelsa, idan an raba yayi asararta. Ba wanda yake da ta cikin usadan arewa na jin gaba ɗaya, tun daga shugaban Izala har zuwa dan autan yan Izala, ko shehunan ɗariƙa, ko zuwa har zuwa ɗan autan muridai, babu wanda yake da wannan alfarma. Sa'an nan ba mu da ainihin tunanin cewa idan an raba to mu yanzu ina za mu dinga samun kwangiloli da kaza da kaza. Ba mu da wannan tunanin. Gani muke kawai a raba mu ci gaba da rayuwar mu ta musulmai, su kuma su gaba da rayuwar su ta arna. To yanda wawayen mu suke wannan tunanin fa, haka wawayen su can suke wannan tunanin. Najeriya jama'a, ba ta kasan abin da kawai zai raba Najeriya shine idan Turawan da suka kullata suna son ta rabu, wanda kuma su ma ba su da interest akan rabuwanta din. Turawan da suka kullata, in suna son ta rabu, za su raba ta. Domin gashi nan sun raba ƙarshen da suka kulla, sun raba Southern Sudan da ainihin Sudan ta musulmai, saboda su suke da interest akan rabuwa. Sun raba asalin Misra ta da da Sudan din, domin da da Misra da Sudan duka protectorate guda ɗaya ne na ainihin British. Sun raba ƙasashe da dama ire-iren wannan. Sun raba ƙasar Pakistan da ƙasar India don su ci gaba da faɗa da juna. Sun raba South Korea da North Korea don su ci gaba da faɗa da juna, saboda a cikin faɗan su kuma suna da nasu riba. Su ba su cin riba sai an yi faɗa, saboda su sai da makamai, za su ainihin ce za su kai agaji su je su ƙarasa mutane, za su kawo magunguna a siya, kamfanonin su ne suke magunguna da sauran abubuwan da za su yi. Su a lokacin suke samun kuɗi. To a nan fa ba su da wannan interest ɗin. To don haka jama'a, Najeriya ta mu ce duka 'yan Najeriya, ya kamata mu fahimci wannan. Kuma in ta gyaru mu ne za mu ci moriyarta gaba ɗaya, in kuma ta lalace kawai take yanzu, sai mun bi kowa ɗanɗana kuɗanmu. Akwai abun baƙin ciki jama'a a ce Najeriya ta waye gari ta zama so notorious, wato an santa da mugun ainihin aibi, ta da ka ambaci Najeriya to wannan sunan is synonymous to wani abu devilish, wani abu mummuna, wani abu na shaiɗanna, na ƙazanta, na corruption. Duk abin da ka ambaci Najeriya a ƙasar waje, wanda dai taɓa zuwa ƙasar waje a nan zai iya ba da wannan labarin. Ko da aikin hajji ka je, kana cewa ka ɗan Najeriya ne, za a fara kaffa kaffa da kai, saboda ba a san wani next mugunta za ka iya yi ba. Aba jama'a, in ka je ga ƙasashen kowa, ƙasashen kowa an gyara su, sun zama ƙasashe ruha'an ba, al'amura suna tafiya yadda ya kamata, amma banda Najeriya. Simple rule na traffic 'yan Najeriya ba sa iya bi. Simple doka na ka jira wanda ke cikin roundabout ya gama kwana ka wuce, sai ka kai ba za ka iya jira ba saboda gaggawa. Kuma bayan ka shiga sai ka juya ka zagai cewa wai shi bai iya tuƙi ba, kai ka iya tuƙi. Awa jama'a, wani irin bala'i ne wannan? Sai kamar muna rayuwa a wani zamani da ya shuɗe. Idan ka je wata ƙasa ka ga abin da ke faruwa, ko nan Ghana da Nijar, wanda baƙaƙe ne irin mu, ko yankin mu ɗaya da su, tauƙit ɗin mu ɗaya, in ka je sai ka ga kamar cewa ka farka ne daga wani mafarki, an mai da kai baya shekara 600 tukuna a Najeriya nan. Sannan sai ka sake yin bacci, sai aka tashe ka, sai ka ganka shekara 600 gaba. Ma'ana kaman ba society ɗaya ba ne, kaman ba asari ɗaya ba ne jama'a. Saboda yadda muke da ƙarancin kula da doka, manyanmu da yaranmu, malamanmu da jahilanmu, 'yan bokonmu da 'yan arabiyanmu, sarakunanmu da talakawanmu, shugabanninmu da waɗanda ake shugabanta, kowa san kai, kowa kyaman mutuwa, kowa san duniya, kowa san abun duniya jama'a. Har ya zama ma wanda baya cikin wannan tsarin shine ma abin mamaki, shi ake ganin wawa. Yanzu ka je wata ma'aikata aka samu wani, ga wani yana kwatanta gaskiya, ko principal ɗin makaranta ya takura sai an zo ƙarfe 8 ɗalibai da malamai, sai an yi assembly, an yi shara, an shiga aji, yana bi yana bincika suwaye suka shiga, suwaye ba su shiga ba, yana tsawatarwa, sai ga an ɗauke shi wani bagidaje kawai, ai ta tsine mai albarka. Har ɗaliban da su ne fa suke cin moriya, cika wannan principal ɗin, Allah ya sa ɗauke mana shi, ya takura mana gaba ɗaya, ba ma hutawa wallahi. Malami wannan abin bayan wani, kamar ba abin da suka zo yi ba kenan. Saboda zuciyarmu ta riga ta mutu jama'a. Wani lokaci har zaka ka waye gari kamar ka zama irin pessimist ɗin nan, irin wanda zaka ce Najeriya ba ta gyaru ba. To amma an ka tuna cewa ƙasashe da dama sun ɓaci fiye da Najeriya kuma sun gyaru, irin China, irin Japan, irin ita kanta America ko ƙasar Saudi Arabia. Wannan ƙasashe sai da suka shiga cikin kunci da bala'in da ya fi na Najeriya, amma Allah ya taimake su sun gyara da suka samu shugabanni na gari. Muna fata Allah ya canza mana shugabanni na gari Wanda za su gyara ƙasar nan. Muminai masu imani wanda za su yi hidima dan Allah ya biya su ranar kiyama. Ba wanda za su dinga ƙarya da surutan abin da ba su ba, kamar Yahudawa suna so a yaba musu akan abin da ba su aikata ba. Yuriduna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Da haka za su dinga siyan filaye a gidajen rediyo da TV da jaridu, suna ta ƙaryan cewa mun yi kaza. Idan kayan mutane wani abu baka buƙatar sai ka faɗa, za a gani. Sardauna ya taɓa siyan wani fili ya ce jama'a na gina muku ABU ko na gina muku gidan rediyo Najeriya na Kaduna? Babu wani fili da taɓa siya a jarida ko rediyo ya je yana wannan sanarwa. Amma yanzu aka ji shiri iri-iri, kainuwa da shan Allah, wane ne wane ne, gashi nan karin magana iri-iri a cikin gidajen rediyoyi, duka na meye, na shugabanni da gwamnoni da sauransu, suna ta ƙarya. Wanda duk ya san garin da wannan gwamnan yake sai kaga ƙarya ce, abun ba a yi ba, ko kuma abun wani ƙwaya ɗaya ne an yi shi fiye da shekara 10 da suka wuce. Kullum shi ake cewa an yi titi a wuri kaza, alamar titin ma ya ɓare ma yanzu. To kaga wannan al'amarin duk mai kawo mana shi shine an wayi gari mutane ba sa aiki da cewa a matsayinsu na al'umma ne za su ci gaba, ba a matsayinsu na ɗaiɗaiwa ba. Mu ko aka san haka, to muna ci gaba ne a matsayinmu na ɗaiɗaiwa. Individually zaka kowa individually shi kadai yana iya cimma burin shi na rayuwa. Yana iya sawa kanshi cewa ina so na zama injiniya ko likita ko babban ɗan kasuwa ko malami, kuma zai cimma wannan burin shi kadai. Amma in muka haɗu duk mu da muka cimma wannan burin, kowa ya cimma nashi burin, muka ce to yanzu ga burin mu na al'umma, sai kuma mu kasa cin mishi. Duba ka ga ƙungiyoyin musulmai a ko'ina suke, na ma'aikatu, na makarantu, na hukumomin ƙwararru. A ce ƙungiyar lauyoyi musulmai, ƙungiyar ɗalibai musulmai, ƙungiyar musulmai ma'aikata a gari kaza, ƙungiyar musulmai 'yan ƙabila kaza. Za ka kowane ɗaya ɗaya a cikinsu ya cimma wani abu a rayuwa, amma an san haɗu gaba ɗaya su kasa yin musulunci wani abun a zo a gani. Saboda ba ma ji da irin wannan jiwar na juna da taimakekeniyar juna. Sai mun canza wannan abun jama'a, in ba haka ba Allah bai taɓa canza mana ba. Ko ma ka saurari huɗubar da Malam Musa Manshawi yayi a juma'an nan, tana da matuƙar muhimmanci huɗubar nan, duk takaitacciya ce, cewa me ya kawo mana matsalolin da muke ciki a Najeriya, ya lissafa wasu daga ciki. To duka ainihin wato zirwatu sanamil matsala ɗin shine wannan rashin tunanin cewa mu al'umma ce guda ɗaya da ya kamata mu gyara ƙasanmu don kowa ya rayu ya ji daɗi. Kamar yadda da aka haɗu a Madina tsakanin musulmai 'yan Makka da musulmai 'yan Madina da ainihin munafukai da Yahudawa, duk waɗannan tun da yanzu zama ya haɗa su a gari ɗaya, sai aka rubuta ƙa'idar da za a rayu a garin, kowa ya ji daɗin garin, don kowa ya yi abin da yake ganin shi ne daidai gare shi. Amma mu yanzu ba a jin daɗin garin gaba ɗaya, da talakawan da masu kuɗin, ba wanda yake jin daɗin Najeriya. Kowa na tsoron mutuwa da kisa da bom da kaza da kaza. Tsoron da ake ji gaba ɗaya kenan, yunwa cikin mutane ma ta ishe su. Ka duba ga irin wannan ta'annati jama'a, irin abin da aka yi a ainihin Nyanya ɗin nan. Sannan kuma saboda rashin wato ƙasar ta riga gaba ɗaya ta lalace, al'amari ya faru fa wajen minti 40 babu jami'in tsaro ko ƙwaya ɗaya a wajen, mutane suna ta mutuwa kawai, waɗanda da za a iya ce ta rayukan suna ta mutuwa. Sannan aka zo ana ɗiban mutane da ƙasa, ana ɗiban duwatsu. Ɗan abubuwan da ake zuwa da su na wato corpse bag, irin jakar da ake saka gawawwaki, babu su a Najeriya. Babu ambulance lafiyayyu masu zuwa ɗaukan gawa, motoci ne ɗaukan shara aka dinga zuba mutane. Haba jama'a, waɗanne irin halittu ne waɗannan muke rayuwa a cikin? Kaman ba 'yan adam ba, kaman mutane da suke rayuwa a primitive societies waɗanda suka rayu kafin civilization. Kuma wai duk da haka wai ana so wai mu yadda cewa wai wannan abin daidai ne a ci gaba da yi. Wannan abin ba zai yi ba jama'a, a ci gaba da yin da ake haka. Dole kowa ya tashi ya san abin da zai yi don gyara immediate matsalar shi tukunna kafin ya tunanin ta wani. Kowa ya ƙoƙari ya gyara matsalar shi tsakanin shi da Allah, tsakanin shi da iyalan shi, tsakanin shi da makwabta, tsakanin shi da iyaye, tsakanin shi da ƴan uwa, tsakanin shi da ɗaliban shi ko malaman shi. In ka gyara wannan matsalolin, kowa ya gyara nashi, shikenan sai al'amari ya gyaru mana. Allah ya sa mu dace.
Algatu.
Na'am.
Wato gaskiya in ba masu bin wannan manhaji ba, har abin da musulmai wanda ke ikirarin musulmai da sauran ƙungiyoyi, ba wanda suke la'akari ko kuma suka yarda da irin wannan tafiya, masu bin wannan manhaji.
Na'am.
Domin sati 3 da suka wuce ina sallah a masallacin Juma'a na Ni'ima, in na zo wani malami ya tashi yana wa'azi, yana daga cikin malaman da ke tashi suna wa'azi, yana jero magabata waɗanda suka wahala akan wannan addini, Da wa'anda aka kashe, ya ta lissafa tun zamanin sahabbai har zuwa Jafar. Amma ga malam da ya mutu kwanan nan, malamin Izala ne, ya kama bakin shi bai ambaci malam ba. Wannan abu gaskiya ya mun ciwo cikin zuciyata. Wallahi har sai na koma ina ga ma iyalina, kun ji, kun ji, kun ji abin da ya faru. Gaskiya ni ba ni ganin girman malamin nan. Shi malam bai cancanci abin nan wanda aka kashe shi kwanan nan, ka lissafo tun daga sahabbai har zuwa Jafar, amma ka kasa ambatan wanda aka kashe kwanan nan kisan gilla da shi da iyalansa.
Watan da abin da ya kamata a lokacin algawata malam, da sai ka same shi kawai ka mishi tambihi, ba mamaki ya manta ne ko wani abu makamancin haka.
Wannan yanzu menene?
Ka san a ba shi uzuri tukunna, tunda ba wai an mishi magana ne a ji ba. Ni ina ganin da an same shi an mishi magana.
To shi kenan.
Eh, insha Allah, Allah ya sa mu dace. Eh, sai ya ce na'am, walam yabqa bainahum wa bainahu ahadun. Yau an wayi gari kenan babu wani alƙawari tsakaninsu da tsakanin shi. Falahu an yubayyitahum fi diyarihim. Da haka wannan limami zai iya afka ma waɗannan kafirai da suka warware alƙawari a cikin gidajensu. Wala yahtaju an yu'allimahum ala sawa'in, an ya'limahu ko an yu'limahum ala sawa'in, baya da buƙata ya sanar da su cewa gashi nan zuwa. Wa inna ma yakunu al-i'lamu idha khafa minhum al-khiyanata, zai sanar su ne kawai cewa abu da kuka yi kaza ne kuma zan kawo muku farmaki, idan yana tsoron ha'inci. Fa idza tahaqqaqaha, idan ya tabbatar babu khiyana, saru nabidina li ahdi, sun zama kenan sun warware alƙawarinsa. Allah ya samu dace. Mala ya kada cewa faslun wa fiha, daga ciki kuma a cikin wannan kissa ta ainihin Fathu Makka akwai bayani akan cewa intiqadu ahadi jami'ihim bidhalika, dukkanin mutanen Makka sun karya alƙawarin nan. Rid'ihim wa mubashirihim, wanda ya ainihin taimaki abin shine rid'u, gashi nan fa arsilhu ma'iya rid'an yusaddiquni, ka aika ni tare da shi, inji Annabi Musa ko rid'an ay muawinan wa muqawwiman, wanda zai taimaka mini. Gaba ɗaya mutanen Makka sun karya alƙawarin nan, daga cikin su wanda ya taimaka ne wa mubashirihim, da kuma wanda ya mubasharanci al'amarin yayi da kanshi ya shiga kenan. Idza radu bi zalika, matakar sun yadda da haka, wa qarru alaihi, sun kuma tabbatar da haka, walam yunkiru, basa aibata ba. Fa innal ladhina a'anu Bani Bakr min Quraish, wanda suka taimaki Banu Bakr ibn Wa'il daga cikin Qurayshawa, ba'dhum, wasu ne daga cikin Qurayshawa, ba dukansu ba ne. Walam yuqatilu kulluhum ma'ahum, ba dukkan su ne suka je suka yi wannan yaƙin ba. Wa ma hadha faghazahum Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama kulluhum. Amma kaga sai manzo Allah ya auka wa duka garin Makka din. Shine abin da yake so ya fitar mana. Idan wasu daga cikin ku suka karya alƙawarin da aka yi, sauran ba su ce a'a ba ruwanmu ba, to ya shafi kowa. Idan ba fitowa suka yi suka faɗa cewa a'a ba mu muka yi wannan ba, waɗannan da suka yi sun fita daga cikin alƙawarin ne suka yi gaban kansu, to shikenan ya shafi kowa. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya amfani da wannan dama ya auka wa garin Makka gaba ɗaya, ba cewa yi a nuna mishi waɗanda suka yi wannan abin ya ainihin yaƙe su ba. Wa hadha kama annahum dakhalu fi aqdi sulhi taba'an, wannan kamar yadda yake wajen shiga sulhun sun shiga ne bisa suna bin bayan wani. Ai da mutum da ya kai magana shine Suhail dan Amr, amma tunda dukkaninsu suka yarda da abin da ya faɗa ya lazimce su. Walam yanfarid kullu wahidin minhum bi sulhin, ba kowa ne ya zo aka sulhu da shi ba. Id qad radu bihi, dukkanin sun yarda da sulhun, wa aqarru alaihi, kuma sun tabbatar da shi. Fa kadhalika hukmu naqdihim lil ahad, haka hukuncin warwarewa alƙawarin nan. Wa hadha hadi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama alladhi la shakka fihi kama tara. Wannan shine shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallama, inji Ibn Qayyim, wanda babu shakka game da shi kamar da kake gani. Yace wa tardu hadha jaryanu hadha al-hukm ala naqid al-ahd min ahli adh-dhimma. Yace tardu a nan ma'ana faslul kalami fi hadha, bayani na dalla dalla akan wannan mas'ala shine hukuncin da aka zartarwa waɗanda suka karya alƙawari daga cikin ahlu dhimma, waɗanda aka shigar da su cikin alƙawari. Idh radiya jama'atuhum bihi, yayin da jama'a su gaba ɗaya suka yarda da wannan alƙawari. Wa in lam yubashir kulli wahidin minhum ma yanqudu ahadahu, duk da yake kowane ɗaya daga cikin su bai shiga cikin abin da zai warware alƙawarin ba, wato ba da kanshi yayi ɗaya bayan ɗaya ba, a jumlace suka shiga cikin zimma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wasu daga cikin su suka karya zimma a jumlace kuma suka yadda.
Kamar yadda wasu daga cikin su suka wakilci shiga zimmar. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ainihin ya amfani da wannan akan cewa sun karya alƙawarin. Kamar su wane? Yace kama ajla Umaru Yahuda Khaybara, kamar yadda Umar ya fitar da Yahudawan Khaybara lamma ada ba'dhum ala ibnihi, lokacin da wasunsu suka yi ta'addanci ga ɗan shi Abdullahi. Khaybara bayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe ta, suka zo suka nemi ahuwa, manzo Allah ya ce to na ba muku gonakin, amma nan na raba wa musulmai, za ku dinga ba da kaza ku kuma. Da haka sai zan musulmai suna da gonaki a Khaybara. To wata rana sai Abdullahi dan Umar da shi da wasu abokan shi cikin sahabbai matasa suka tafi gonakin su gewaya, sai dare ya musu, sai suka kwana a cikin gona. Sai wasu suka zo daga cikin Yahudawa suka kama shi, suka yi a cira a cira shi, suka wurga shi ta bayan wata katanga har ya goce a kafaɗarsa, ya kasa tashi. Sai da ƴan uwan shi suka zo da safe suka gan shi, aka mishi gyaran kafaɗa. Da aka dawo da shi Madina, Umar ya gani ya ce to sun yi ta'addanci ma ɗaya daga cikin musulmai. Da haka dama kuma Annabi ya ce addinai guda biyu ba za su zauna a ƙasar Larabawa ba haka concurrently. Da haka ya umarce su da lalle su bar wannan ƙasa su tashi su koma ƙasar Sham. Dolen su suka tashi kuwa. To shine ishara zuwa ga kaga wasu mutane ne 'yan tsiraru suka karya wannan alƙawari da aka yi da ainihin wasu shugabanninsu. Haka kuma waramauhu min zahari darin, suka ainihin wurgo shi ta saman wani gida, fa fada'u yadahu, suka gurɗa mishi hannu. Bal qad qatala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama jami'a muqatalati Bani Quraiza. Kuma mun ji cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kashe gabaki ɗayan wato mayaƙan Banu Quraiza kullahum, dukkan amin, walam yas'al an kulli rajulin minhum, ba tare da yayi tambaya game da kowanne ɗaya daga cikin su ba. Duka aka ce wanda duk yake da gemu ya balaga a kashe shi. Banu Quraiza ko na kissan ainihin yaƙin Ahzab, waɗanda bayan an dawo daga Ahzab Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aje makami, Jibril ya ga mai cewa sun kare alƙawari saboda sun ba da dama a shigo ta wajen su, sun yi kaza sun yi kaza. Aka je aka tare su kwana da kwanaki. Daga ƙarshe Sadu dan Mu'az, wanda sun yarda da hukuncin shi, babban mutum ne, ya zo ya hukunta cewa a kashe duk mazaje a kuma kame dukkan mataye da 'ya'ya a matsayin bayi. Manzo Allah ya ce wannan hukuncin da kai Allah yana sama al'arshi ya yarda da shi, alaihi salatu wassalam. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kama su ɗaya bayan ɗaya, aka ta yanka su har sai da aka yanka na ƙarshen su. Illa waɗanda aka ƙyale kawai su ne yara da mata waɗanda ba su, amma yara da ba su balaga ba da mata su kaɗai aka ƙyale. Shi kanshi mai riwaya hadisin ɗaya daga cikin da aka ƙyale ne daga baya musulunta. Karanta a cikin Bukhari da ainihin littafai na ainihin sira ta Ibnu Ishaqa da Albidayatu wan Nihaya. Kaga waɗannan su ma wasunsu ne suka karya alƙawarin. Sa'annan a bai tambaya cewa kowane mutum ɗaya hal na qadal ahada amla, wa kadhalika ajla Banin Nadir kullahum. Haka kuma ya fitar da Banun Nadir gabaki ɗayansu, mutanen wannan shedani Ka'ab ibn al-Ashraf, wannan ainihin shedanin wato a mutumi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa aka kashe shi, ko su Muhammad dan Maslama suka kashe shi, shine Ka'ab ibn al-Ashraf wanda yake zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To mutanen shi daga cikin Yahudawa su ne Banu Nadir, su ne waɗanda suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je anguwa, ya je Quba, ya zo ya zauna a wajen da suke zama da wasu maganganu da ya da su, suka maza suka zagaya suka ce bari su wurgo mai dutse ta sama dan ya kashe shi kawai kowa ya huta. Allah ya sanar shi, ya maza ya tashi daga wajen. Daga baya aiko cewa lalle su bar garin nan. Suka ki fita har sai da ya zo ya tsare su kwana 15. Daga ƙarshe suka sauka akan hukuncin da dama sun sani tun farko da sun fita. Domin a lokacin aka ce sai dai kowa ya riƙe abin da zai iya riƙewa kawai. Shine saboda zalunci da kafirci irin nasu suka dinga sare gidajensu suna ainihin ruguza su, da Allah ya ba da labari yukhribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minin. Suka dinga kare dabino dan kasu bawai arziki a wajen. Sune Banu Nadir, su ne wanda muka ambata cewa sun fita suka koma Khaibara. Daga can jagoransu Ka'ab, Lu'ayu dan Ka'ab shine ya hada mitin din cewa a zo a ainihin wato dawo Madina da Ahzab, a zo a ruguza Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wannan katin da ya yi shi a can baya ko kaga su ma sai aka fitar da su gaba ɗaya. Wa inna ma kana allazi hamma bil qatl rajulani, yayin da yake wanda suka yi niyyar kisan mutum biyu ne. Wa kadhalika fa'ala bi Bani Qainuqa, haka kuma yayi nufin aikatawa da Banu Qainuqa allazi tastawhabahum minhu Abdullahi ibn Ubay, har sai da shugaban munafikai dan Salulu ya nemi manzan Allah ya ƙyale mai su. Shi ma wannan katin an wuce shi a can bayan kuntuna, waɗanda su ma suka yi ma wata musulma tumbur a kasuwa.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sai sun bar garin. Abdullahi dan Ubay dan Salulu ya ce ya zo ya ta roƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har ya dinga maganganu na fajirci cewa eh, an kawo ka gari, duk ka rikita gari, ka ce wane bar gari, wane bar gari, kaza kaza kaza, ya ta surutai dai. Daga ƙarshe dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙyale.